الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وروى أبو هريرة رضي الله عنه.
حقيقة an rawaito daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma Abu Huraira ya rawaito daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
على داود القرآن فكان يأمر بدابته
Fatusraju.
القرآن.
Yace wannan hadisi ne wanda yake hadisi tabbatacce, wanda Imam Bukhari ya rawaici wannan hadisi wanda yake cikin Kitabul Anbiya'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa khuffifa ala Dawud alquran, an sauƙaƙa wa Annabi Dawud karatun Zabura. Ma'ana an sauƙaƙa wa Annabi Dawuda karatun Zabura. Alƙur'ana a nan ba ana nufin littafin Alƙur'ani ba, a ana nufin Zaburar da Allah ya bashi. Sai ce to an sauƙaƙa wa Annabi Dawuda karanta littafinsa Zabura. Fakana ya'mura ko fakana ya'muru bi dabbatihi fatusraju, yana umartar dabbarsa wato a ɗora mata sirri. Da sanda ya umarci a ɗora mata sirri, fa ya qara'ul qur'ana, sai ya karanta alqur'ani qabala an tusraja, kafin a ce an ɗora mata siddinta. Daga inda ya yi umarni ya ce a ɗora mata siddi, idan ya fara karatun Zabura, kafin wani lokaci shikenan kuma ya sauke littafin nasa Zabura gaba ɗaya. Sanda mai ɗora masa ɗamarar siddinsa nata zai gama, sannan shi kuma ya sauke littafiyar tasa, saboda saukin da Allah ya hore masa ita.
ولا يأكل إلا من عمل يده.
Amma tare da haka baya iya cin abinci sai da abin da ya aikata daga ikonsa, ma'ana damansa, ikonsa ko wahalar da ya yi ta hannunsa. Da yana cin abinci a abin da yake na baitulmali, baitulmalin gwamnati, a matsayinsa na shugaban gwamnati ana biyansa da shi. To Annabi Dawuda sai roƙi Ubangiji ya hore masa wata sana'a da zai yi a maimakon ya riƙa ci daga baitulmali. Shine sai Allah tabaraka ta'ala ya hore masa yin aiki da hannunsa, sai yake nan kwasa bakin ƙarfe ya mai da shi duk abin da yake buƙata. Shikenan sai ya ga ya tashi yayi abin da yake so, sai ya sai da shi. To wannan abin da yake shi ake kira wato aikin Annabi Dawuda. Yana lankwasa bakin ƙarfe a hannunsa kamar yadda mutum yake wasa da cingan a hannunsa. Haka Allah ya hore masa shi Annabi Dawuda. Yana daga abin da Allah ya hore masa shine wato lankwasa ƙarfe a matsayin abin sana'a.
قال الله تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
وألنا له الحديد.
A ni'mal sabiqat wa qaddir fi sarr. Wato shi haddad ne. Me yake nufi haddadu? Makeri. Shi Annabi Dawud da sana'ar sakira yasa ba a san mutum dan yana sana'a ko yana aiki ko yana wani shugaba ya zamanto baya sana'a. Kana malamin makaranta, to a same ka da wata sana'a da kake yi. Aikin gwamnati kake yi, to a samu akwai wata sana'a da kake yi. Dan me? Gudun kada mutum ya tashi yana hangen mutane su zo su taimaka masa. Duk mutumin da ya zamanto jira yake a bashi, to ya saurari zuwan wulakanci, sannan ba za a tsammaci gaskiya daga wajensa ba. Wannan ta sanya Imam Ahmad bin Hanbalin baya karɓar kyautar duk wani sarki, duk wani shugaba da zai masa alheri ko ya bashi kyauta ko ya masa aike, Imam Ahmad bin Hanbalin baya karɓa. Yace saboda me? Yace duk sanda na karɓa, in sun zo da buƙata zan ji kunyar su. Wai an ce idan baki ya ci, dole ido zai ji kunya. To shi bai karɓa ba, ballantana a ce ya ji kunya ta abin da suke nema a wajensu. Wannan shine abin da bayan Allah suka tsora a kansa. Ba su yadda su ci wani abu daga baitulmali ko kuɗin wani abu ba sai nasu wanda suka yi sana'a a kansa. To haka ake buƙata. Za ga ko da malamai na da, mutum yana aikinsa ko yana koyarwa, amma kuma ga gora a gabansa. Akwai malamin mu, Allah ya ji kansa, Malam Rabiu a kasuwar Kurmi, rumfa.
Ce da shi muna zuwa ɗaukar karatu a lokacin da goro a gabansa. Ga goronsa ko ga mu a cikin rumfar nan, ƙofar goron ya kasa shi ana siya, nan gefe ɗalibai suna shigowa ta gurin ana yin ciniki, ana karatu, nan kuma yana sai da goronsa. In ka kawo kuɗin Laraba kanka, in baka kawo kuɗin Laraba ba kanka, kai karatun zai wa amfani, kai ne za ka yi riba, kai za ka samu albarka a cikin karatun naka. To da me shi duk inda kake yi wa malamin da kake karatun wannan hidimar, yau zai ke siyan albarkar karatun. Sai ku taso da mutum wajen karatu, wannan sai ka same shi bawan malam ne, shi yake wa malam wanki, shi yake kai nikan gidan malam, shi yake kaza. To sai ka ga albarkar da zai samu ta karatun ta sha bamban da albarkar kai da za ka samu da kuka yi karatu tare da shi ba kai wannan hidimar ba. Na'am.
كان سأل ربه أن يرزقه عملا بيده.
Yughni an baitul mali. Annabi Dawudu ya kasance yana roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta shi wata sana'a da zai riƙa yi da hannunsa wadda za ta wadatar da shi ba sai ya karɓi baitul mali ba. Shine addu'ar da yake, Allah ya azurta shi da sana'ar da zai yi ba tare da ya ci daga baitul malin al'ummar musulmi ba.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Wato shi Annabi Dawudu, Allah ya kare da gare shi, annabi ne na Allah kuma wato sarki. Idan aka zauna a wajen annabta aka yi hukunci da safe, idan dare ya yi sai ya nakara kamar sai canja tufa, sai shiga cikin gari wajen jama'a don ya samu labari da kansa me ake ciki, yaya yanayin gudanar da aikin sa yake. Da ya zo wajen jama'a suka gaisa, yakan ce to ni fa bako ne, sauka ta kenan, nake son in je wajen wannan sarkin, to kuma ni ban san shi ba, ya ɗabi'arsa take, ya yanayin adalcinsa yake, ya yake kaza. Sai ya ji zance yana ta zuba. Kamar yanzu kana son ka ji labari, to shiga motar haya ko kawo a da tsawo da jama'a, yanzu nan ka je kasuwa a baka labarin abin da baka san shi ba. To shi sai ya nakara sifarsa, sai ya je ta tambaya, sai su ta bashi bayani akan halinsa, akan ɗabi'o'insa da yanayinsa da abubuwan da yake aikatawa. Wata rana irin wannan tambayar da yake yi, sai Allah ya siffanto mala'ika Jibril ya shiga ta mutane. Sai mala'ika Jibril ya zo wajensa, sai suka haɗu. Yake tambayar sa, ni ba ko ne na zo Allah ina tambaya game da wannan adali ko shugaba na wannan gari. Yace gaskiya ne, adalci kam adali ne, kuma jagora, matsayin jagora ya kai a matsayin shugabanci. Matsalarsa ɗaya, yana cin baitul malin talakawa. To daga nan ne sai annabi a Dawuda ya yi addu'a an yarzuqahu amalan biyadi. To Allah, tun da dai abin da ake ne ake gani wannan suka ne cewa ina ci daga baitul malin talakawa, Allah ka bani sana'ar da zan yi nema ba sai na karɓi dukiyar talakawa ba. Sai zama da duk sanda ya je ya yi aiki na bakin ƙarfe, zai yi garkuwa, zai yi takobi, zai magirbi, zai kwado, zai duk abubuwan da ake nema zai yi. Idan ya kai kasuwa ya sayar, sai kasa uku. Na farko abin da zai fara yi da shi, sai ya sadaka ya ba Allah zakkar jikin da Allah ya bashi har ya samu dama ya sana'a. Kamar kai da an baka albashinka ko yan ribar ka ɗaya kasa ta uku. To na farko sai a yi sadaka ya ba Allah saboda baiwar da Allah ya yi masa ta jikin da ya kore masa yi wannan aikin, sai ya sadaka da shi. Ɗaya sai ya zo ya harkar gida da iyali da ɗabi'o'in da buƙatar da za a yi, sai a yi da guda ɗaya. Ɗaya sai a ƙara juyawa a siyo kayan aikin, sai a zo a ƙara yin amfani da wannan ƙarfen, sai a je a ƙara cewa kasuwa. Haka sana'ar tasa take. Wannan shine yadda Annabi Dawud yake gudanar da tasa sana'a. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ga hakkiwon dabbobi yayi, Annabi Musa za a ga hakkiwon dabbobi yayi, annabawan Allah da yawa za ka samu duk wani annabi sai Allah ya hore masa wata sana'a wadda zai yi, wadda za ta taimake shi wajen gudanar da rayuwarsa. To haka ake da buƙata, haka ake da buƙata. Sai jina Abubakar, Allah ya kare da gare shi, lokacin da aka naɗa shi a matsayin hilafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana tashi aka gama abin da za a yi bayan abubuwan da suka faru, sai yunkura aka ga ya fito zai tafi kasuwa. Sai sabai suka tare shi, yaya kana amirul muminina A halifatu Rasulullahi, ma'ana halifat Amirul Mu'minin Sayyidina Umar aka fara gayawa. Ya kana halifatu Rasulullahi kuma za ka bar mu ka tafi kasuwa? Ya ce waye a cikin ku ya lamuncin abin da zan ci da iyalina? Irin kamar kayan gwanjo ita ce sana'a Sayyidina Abubakar. Haka yake riƙewa a hannu yana tafiya ya zagaye kasuwa. Sai sabai ka ce a to ai ba za mu yadda ba, wanda ka zauna mu mu yanka abin da muka ga zai ishe ka a gida gwargwadon buƙata, ka shiga da ka shagaltu da hidimar al'umma gwargwadon buƙata. Haka aka yi masa. Wannan abu da aka yi sai na Abubakar shi ya janyo ajewar sana'a sai jina Abubakar Siddiq. Shi ko sai jina Abdullahi dan Umar, a sai na Umar da lokacinsa yayi, duk sa'ilin da aka fitar da abin da za a bayar na baitul mali wanda zai ci abinci, sai ya rage daga abin da ake ganin zai ishe shi. Kamar a sa za a ba shi 1000, to sai ya maida ita kamar 600 ko 700, sai ya ƙara mayarwa cikin baitul malin musulmi. Tare da haka sai ɗansa Abdullahi sai ya ɗinka masa riga, saboda sai da Umar tun da ya hau halifancin Annabi bai taɓa canja riga ba, bai taɓa yin ɗinki ya canja riga ba, bai taɓa ba. Sai na Abdullahi ya ɗinka masa wata riga sai ya kawo masa. Da ya kawo sai na Umar ya sa ya fito sallar Idi, aka sallar Juma'a, ya ganta mai kyau. Sai Abdullahi ya aka samu wannan? Ya ce kuɗin da ake baka da kake dankan na cefane shi na ajiye na rage daga abin da zai isa, shine ne maka wannan tufafin. Ya ce ka zalunci al'umma, ga kayanka. Bai yadda a canja masa riga da dukiyar bayan Allah ba, wanda a rabansa ne, a haƙƙinsa ne da aka yi ittifaki zai ishe shi, amma bai yadda ya ɗauka a matsayin bukatarsa ba. Sai jina Umar ɗan Abdulaziz, jika ne ga Sayyidina Umar ɗin, sai ya ɗo salo wannan tsantsani na Sayyidina Umar. Tsantsanin Sayyidina Umar sai ya sai tato shi, saboda duk wanda ka sani to zai haifi kamarsa, dole ne, wannan sunna ce ta Ubangiji. In dai ka auri mace, to ka tabbata za ta haifan ma irinta, kuma za ta haifi irin uwarta, kuma za ta haifi irin ubanta. Kamar da kai ma a tsatsanka sai an samu mai irinka, mai irin mahaifiyarka, mai irin kakanka, haka za a tsotso. Wani ma ɗan ba zai yo ka ba, sai yo kakanku na 10 sai abin ya bayyana. Babansa na kaza kaza ne, an taɓa kama shi yayi kaza, to a cikin zuriyar wannan jinin Annabi ya ce al'irku da sasu. Ya sa mutum ya kiyayi munanan halaye da munanan ɗabi'o'i, wallahi sai abin ya dawo cikin sa. Umar ɗan Abdulaziz, matarsa ta zo za ta kawo neman tambaya gida, yana cikin gida ana ƙirga haraji da aka kawo masa, sai aka kunna fitila a ci balbal ana lissafi, sai ga matarsa ta taho, tana tahowa sai fuf ya buge fitila sai ta mutu. Sai ta shigo cikin duhu ta same shi, ya amiral muminina, kaza da kaza da buƙatar gida muka zo akan kaza. Sai ce to ai kaza kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. Aka warware, sai sake kunnawa, sai aka ci gaba da lissafi. Aka ce ya za ka yi haka? Sai ce ina gudun kada matata ta zo min da buƙatar gidana da bata shafi aikin ofis ɗina ba, ta zo min da ita a cikin dukiyar talakawa, a ga wannan hasken na man kaɗe da aka siya don a yi aikin, kuma na shigar da buƙatar gidana cikinsa. Sai sa na kashe fitilar muka yi magana ta koma wata. Ina batun alherin ofis? Ka ji shugabanni na adalai na gaske. Sai na Umaru sanda ya je fatahu Shami, rigar safati 70 ne a jikinta, muraka'a. Shi ne shugaban musulmai, shi ne shugaban duniya, shi ne halifan manzon Allah. Amma saboda tsantsani, rigar da take jikinsa faci da aka ɗinke ta yake a ɗinke, sai na kai mata faci 70. Yau a ganta duk gurin nan an duba wanda rigar sa kai mata faci. Yana halifan Annabi, jagoran musulmi, amma rigar sa faci 70 ne a jikinsa, ita ce ake ce masa muraka. Haka sai na Umar yake. To haka Annabi Dawud sai ce to ya ci daga aikin da yayi da hannunsa, ba aikin da aka rerayo aka tace aka bashi ba. Ka ko mu yanzu in shugabanci za a yi, sai ga shugabannin sun fi kowa riba. Eh, sun fi kowa riba. Iya allowance ɗinsa kawai Za ka ɗauki mai sama da mutum kaza aiki. An taɓa faɗa, wani shugaba ya taɓa faɗa irin wannan dalilin ma rabuwarsa da matsayin nasa kenan. Cewa duk wani ɗan majalisa ko wani sanata da ake da shi, aƙalla abin da za a bashi a wata zai ɗauki sama da abin da ya miliyan 30. Kamar a ce kullum yana aikin naira miliyan 1. Gashi kuma a cikin talakawa ana ta yaƙi a ba da naira 30,000 duk wata, duk kwana ɗaya naira 1,000, kwana 30 sun ƙi yadda, amma sun yadda duk kwana ɗaya su a ba su naira miliyan 1. Kaga dukiya ta koma dulata kawai ta waɗansu 'yan tsirarin mutane ne suke amfanuwa da ita. Dama annabi ya faɗa, to Allah dai kare mu. To Annabi Dawuda yana ci ne daga gumin hannunsa, kuma baya amfani da baitul mali, baya ma amfani da ita. Wannan taska ce ta talakawa, wanda duk zai zama shugaban al'umma to kamata ya fi su wahala domin moranta musu zai. Sai na Umaru mutum ne giant mai kiba da girman jiki da faɗi, amma daga ran da ya wuyi lafin manzo Allah sai ya zama in ya sa wando sai ya riƙe shi. Yayi masa yawa, baya iya zama a jikinsa sai ya riƙe shi. Yara ne. Kawo inda an dora ka wata kujera gara yake so ake fata ka ta canja, motar ka ta canja, gidan ka ya canja, iyalin ka ta canja, komai naka ma ya canja. In baka yi haka ba to kai matsiyaci ne, ba arziki a tare da kai. To ga yadda dai sifar annabawan Allah take. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
أحب الصلاة إلى الله صلاة داود.
Ai mafi soyuwar sallah a wajen Ubangiji ita ce sallar nan ta Annabi Dawudu alaihi salamu.
وأحب الصيام إلى الله صيام داود.
Mafi soyuwar azumi a wajen Allah shine azumin nan na Annabi Dawuda.
وكان ينام نصف الليل.
Kamar an tambayi manzon Allah, to yaya sallar Annabi Dawuda take, ya azumin na Annabi Dawuda yake, tunda ka ce shine mafi soyuwar azumi da sallah a wajen Allah? Sai manzon Allah ya ce wa kana yanamu nisfal layli. Shi Annabi Dawudu tunda yake rabin dare yake bacci, rabin dare shine baccinsa.
ويقوم ثلثه.
Sai ya tashi yayi ibada sulusun dare.
وينام سدسه.
Sai ƙara komawa kaso na shidan, sai ya ɗan yi bacci a cikinsa, sai ya farka shi kenan gari ya waye. Haka yake raba rayuwarsa.
ويصوم يوما ويفطر يوما.
Amma tun da yake ya kai munzalin da Allah ya turo shi, in yau yayi azumi gobe sai ya sha, har ya koma ga Allah. Wannan shine azumin Annabi Dawuda. In dai yau yayi azumi to gobe zai tashi baya azumi, to jibi ko zai tashi da azumi, gata zai zama baya azumi, citta zai zama yana azumi, manta zai zama to yana azumi, haka har sai satin ya kewayo. Haka rayuwarsa ta tafi. Ma'ana rabin rayuwarsa azumi yake. Shine mafi soyuwar azumi a wajen Ubangiji.
وكان يلبس الصوف.
Annabi Dawudu yana daga tsantsanin da Allah ya bashi shine yana sanya tufafin da aka yi shi da fatar dabba, shine tufafin da aka yi da wato da fata aka jeme, to shine tufafin Annabi Dawuda.
ويفترش الشعر.
Annabi Dawuda yana shimfiɗa gashin dabbobi ko shimfiɗa ko wato ƙirji na dabba, sai ya kwanta a kai, shine mashimfiɗinsa.
ويأكل خبز الشعير بالملح والرماد.
La haula wala quwwata illa billah. Annabi Dawuda yana cin gurasa, amma fa gurasar da aka yi da sha'ir, sai ya kaɗa mata ruwa ya zuba gishiri da toka, shine miyarsa. Annabin Allah Annabi Dawuda, wannan shine abincin Annabi Dawuda.
ويمزج شرابه بالدموع.
Duk abin da zai sha na sha, in yana shan abin to kuka ne yake zubowa, sai ya jika wannan abin kafin ya gama zuwa cikinsa. To yana jin nauyin Allah da Allah tabaraka ta'ala ya bashi wannan abincin, cikin sauƙi yake cin abincin nan. Yanzu ko an ka ci mara daɗi ma sai ka furzar, in gishiri in mai yagi ko gishiri bai ji ma sai ka kirawo ta kai mata fada. To shi yana ci don kunyar Allah, sai hawaye yana zubo masa a fuskarsa. Me yayi wa Allah har ya azurta shi da wannan abincin?
ولم ير ضاحكا بعد الخطيئة.
Tunda ya aikata tarko aula nasa, ba a sake ganin yayi dariya a rayuwarsa ba har ya koma ga Allah. Tunda ya aikata tarko aula, tunda ya aikata tarko aula, wata ya tarko aulansa lokacin da aka zo tambayar a Uriya, matan nan Uriya ko wadda ta zo tana neman mijinta, ya ce yana da mata 90 ɗari ba ɗaya. Annabi Dawuda ya ganta yana so ya saka ya aura. Shine mala'iku suka gaya masa cewa su ne masa tambaya.
Cewa yaya me matsayin mutumin da ina da shanuwa guda 99 ko na'ajatin tis'un wa tis'una na'ajatan, ga ɗan uwana yana da dabbobi guda 100 ba ɗaya, ni ina da guda ɗaya, amma ya ce sai na bashi wannan guda ɗaya kuma ya karɓe min ita. Annabi Dawud ya ce haka aka yi, ya ce to ya zalunce ka, shi da zai ƙara maka ko shi zai karɓe maka guda ɗayan ka? Sai wala zai ce to shi kenan mu tashi mu tafi, tashi da bai ka amsa ta fito, tashi da bi. Suna tashi mala'iku ne, sai ya ji ashe shi yake wannan magana. Tun da ya sunkuyar da kai yana kuka, sai da ciyawa ta fito a gurin. Har ya koma ga Allah bai ƙara ɗaga ido ya kalli rufin saman Allah ba. Wannan abin da ya aikata. Tarku aula ce, ya sake ta, ta gama idda, ya zo ya aura, ta cike ta matarsa ta 100. Shine Allah yake ce masa to ya aka yi haka? Hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Dan me za ka yi haka? Wannan abin da ya yi wa tsakaninsa da Allah sai hankalinsa ya tashi. Shine tun daga wannan lokacin bai ƙara murmushi ba, ba ƙara ganin haƙorinsa ya yi dariya ba. Wannan abin da ya faru halal ne fa abin da ya aikata, ba haramun ya aikata, halal ne.
ولا شاخصا ببصره إلى السماء.
Tun daga wannan rana Annabi Dawud bai ƙara daga idansa sama ya kalli rufin saman Allah ba saboda kunyar Allah.
ولم يزل
Haya'an min rabbihi, dan kunya ga ubangijinsa.
ولم يزل باكيا حياته كلها.
Gaba ɗaya rayuwarsa tun daga wannan abin da aka yi masa har ya koma ga Allah kuka yake. Har ya koma ga Allah kuka yake.
وقيل
Wasu malamai suka ce
حتى نبت العشب
min dumu'ihi, Annabi Dawuda da ya dinga kuka, ya dinga kuka saboda wannan abin da aka ga ya aikata na tarko aula, sai da ciyawa ta fito a gurin da yake kukan hawayen nasa.
وحتى اتخذت الدموع في خده أخدودا.
Ukhududan, har sai da ruwa ya riƙa fito, hawayensa suka yi shaida akan kudukukinsa. Da ka gan shi za ka ga alamar hawaye akan kundukukinsa saboda bakin cikin abin da ya aikata da kunyarsa tsakaninsa da Allah. Yanzu mutum yana jin tsoron Allah, ana faɗa masa Allah, in yi kuka sai ga mutane ma kallon sa ake, wai kuka yake yi. Abun babu imani a cikin zuciya. Wanda yake na Allah yana jin tsoron haɗuwarsa da Allah. Manzo Allah bai taɓa dare ya yi kai ya waye hawayensa bai zuba tsakaninsa da Rabbul Izzati ba. Har in annabi yana kuka in dare yayi, sai kai tsammanin tukunya ce take zaɓaɓɓaka akan wuta, an ɗora talgen abinci a cikinta. Ɗayan da mutane ka samu liya gafira laka Allah ma ta kaddama min zambika wa ma ta akhara, Allah ya yutimma ni'matahu alayka. Amma tare da haka annabin ya tsaya da daddare kuka yake yi, har matarsa sai ta miƙe kafa dan ka annabi ya kwanta, dan kar annabi kai ci gaba da sallah, so take zo ya kwanta. Har kafa sai ta kumbura, yana kuka, hawaye na zuba. Aisha ta ce wallahi in annabi yana kuka da daddare yana sallah, sai na samu dassa ina tsantsane wannan gurin hawayen manzon Allah. To yanzu sai mutum ya gama duk abin da za in za ka sake wa Qur'ani to dubu, hawayensa ko kyau ba zai ba, ko kyau babu ruwansa, zuciyar ta bushe, ba ta tuna Allah, ba ta tuna Allah.
وقيل
Wasu malamai suka ce
كان يخرج متنكرا
ya ta'arrafu siratahu, Annabi Dawudu alayhi salatu wassalamu yana fitowa sai ya canja kama idan dare yayi, sai ya shiga cikin mutane yana tambayar su yaya halin wannan rayuwar tamu take, a wane yanayi muke fama, to haka yake tambayar su.
فيسمع الثناء عليه فيزداد تواضعا.
Sai ya ji irin yaban da mutane suke masa, kai akwai adalci, ai yana da kaza, ai yana kaza. To wannan abin da ya ji na mutane sai ƙara masa tsantsani da tsoron Allah, sai ƙara masa wato kankantar da kai. Ba kai bai zai an yabe ka sai kai ta ƙoƙarin mai hura hanci.
وقيل لعيسى عليه السلام
An faɗa wa Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata gare shi.
لو اتخذت حمارا.
Wai Annabi Isa, mun faɗa a jiya cewa Annabi Isa ba shi da gida, ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da uba sai uwa. To da haka ba shi da inda yake fakewa, duk inda ta kama nan yake kwana, duk inda za shi da kayansa. Sai mutane zai ce to ba ka ɗan riƙi jaki ya dinga rage maka nauyin tafiyan nan ba, ka ɗan samu jaki wanda ka riƙa hawa kana tafiya.
قال أكرم على الله تعالى
Sai annabi Min an ya shiga lani bi himarin. Annabi Isa zai ce ina ai matsayina a wajen Allah ya fi ƙarfin ya shagaltar da ni da jaki. Daraja ta a gun Allah ta fi ƙarfin a shagaltar da ni da jaki. An aka bani jaki, sai na ɗora masa siddi, sai na nemo masa ciyawa, sai na bashi gurin zama, sai na yi masa kaza. Ya ce to na zama Abdullahi ko Abdul Himari? Wa qala inni Abdullahi atani alkitabi wa ja'alani mai nabiyya. To yanzu Abdul Himari zan zama? Ni Abdullahi ne. Haka ya tafi zuwa ga Allah. Wa ma qatalu wa ma salabu walakin shi barrafa Allahu ilayhi. Aka ɗaga shi, ba shi da abin hawa, bai mallaki gida ba ko taku ɗaya, bai mallaki gurin kwana ba. To ta jaki zai yana bautar Allah, shi ma bawa ne na Allah, kuma ya riki jaki, to ya zama bawan jaki, zai kai masa hidima, zai cusa, zai bashi kaza, zai kaza, ya zama abdun wannan abun.
وكان يلبس الشعر.
Annabi Isa shi ma tufafin da yake sawa shine tufafin wato gashi, tufafin dabbobi. In an yanka dabba, irin rigar nan ta dabba, don an fatar dabba an aka jeme, sai a yi masa riga da ita.
ويأكل الشجر.
Annabi Isa abincinsa ganyen bishiya, abincinsa ganyen bishiya, Annabi Isa.
ولم يكن له بيت.
Annabi Isa bai mallaki gidan kwana ba.
أينما أدركه النوم نام.
Duk inda dare ya riske shi, bacci ya zo idansa, sai ya share gurin ya kwanciyarsa, nan ne gidansa.
وكان أحب الأسماء إليه أن يقال
Qalu lahu miskinun. Kuma duk sunan da ya fi jin daɗi, sunan da ya fi so a kirawo shi Annabi Isa dan Maryamu, a ce da shi miskini. Ba sunan da ya fi buƙata a kira shi da shi a ce masa miskini. Yanzu ka wanda ce wani miskini ne, sai ka ce ya zage ka. To shi sunan da yake so a kira shi, a kira shi da miskini. Allahumma ahayini miskina wa amitni miskina wa ashurni fi zumratil masakini. Addu'ar manzon Allah kenan. Yace Allah ka raya ni miskini, ka tashe ni miskini, ka kashe ni a miskini, kuma ka tashe ni a ranar alkiyama cikin miskinai. Yanzu an aika addu'a ya Allah ka wani kuɗi, Allah ka hore mana, Allah ka yassare mana. Eh, in ana labarin masu kuɗi, ni ma sai a lissafa da mu. To Annabi Isa shi addu'arsa Allah ya kashe shi miskini, ya raya cikin miskinai, kuma ya tashe shi cikin miskinai.
وقيل
Aka an ce
إن موسى عليه السلام
hakika Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi.
لما ورد ماء مدين
Na'am.
لما ورد ماء مدين كانت ترى خضرة البقل في بدنه من الهزل.
Na'am. Yace Annabi Isa lokacin da ya je ma'u Madiyana, wato garin Annabi Shu'aibu. Sanda ya shiga garin Annabi Shu'aibu, ana ganin wato fatar jikinsa ta rine da irin ganyen bishiyar da yake ci. Fatar jikinsa ta rine da irin ganyen bishiyar da yake amfani da shi. A haka ya shiga Madiyan. Fi badanihi min al-huzali, saboda irin ramar da cikinsa yayi, ramar da take cikin cikinsa, to ana ganin irin ganyen bishiyar da yake ci ya narke da sufar jikinsa.
وقال صلى الله عليه وسلم: لقد كان الأنبياء قبلي يبتلى أحدهم بالفقر والقمل.
Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi ya ce to kar ku ji ina tabbatar waɗannan halaye na ƴan uwana annabawa. Akwai fa annabawan da Allah ya yi a baya. Waɗannan annabawan Allah yakan jarrabi wani a cikin annabawan da talauci. Ba kowane annabi ne kamar Annabi Sulaimana ba. Ka kamar yadda aka wada yanzu cikin sannan ta Annabi Isa, ai ka san cewa Allah ya jarrabe shi da rashin abun hannu. To rashin abun hannu ba kaskanci ba ne. Bari ma ɗaukaka ce ga wanda Allah yake ɓanta da ita idan ya san darajar abu. Domin manzo Allah sallama yana cewa talakawa waɗanda ba su da shi za su riga mawadata shiga aljanna da kwatankwacin shekara 70. Sai mun shiga aljanna mun shekara 70 muna cikin nishaɗi, sannan ko za ka ga ana da ake sai yanzu wallahi yanzu ba amma dai ya yi shiga din ko.
Kamar kai ne ka je ka haɗu da mutum a Madina, ka yi sati a Madina, shi ko zai ce yaushe? Wallahi da daddare muka zo. San da zuwa yau kuma sha Madina mun sha zanza. To shi sai yanzu ya shigo zai ce yanzu ka zo, wallahi sai ke nan ka zo, san da zuwa, san da zuwa. To haka talaka zai wa mai kuɗi a aljanna. Manzo Allah ya ce wanda ya mallaki dinare ɗaya sai ya riga mai dinare biyu shiga aljanna. Duk abin da mai dinare biyun nan ya da dukiyarsa ba. Ya ci da ita dan Allah, ya azzuba da ita, ya wanzar da ita a cikin aikin Allah, duk ya ƙarar da ita a cikin wannan. To in an zo sai ya dakata yi wa Allah bayanin yadda ya da ita. A nan ne za a cinye lokacin. Kai kwa da ka taho ba ka da nauyi, ba kayan dan abin da ka samu kun kaɗan ne, kana zuwa na ji a bismillah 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 nan zo kauce zo kauce. Shi kwa na ji an tsara, to ya aka ka samu kaza, ai riba na fita abu kaza, to ya aka ka samu kuɗin, ai kaza aka yi, to ya kai ka kashe, ai kaza na siya, to kaza din dama Allah ya yi halatta a siya din, eh to halal ne ko ba halal ba, sai an ta wannan diddikin da kai. Sai an gama in ka ci wannan zai ko komo nan, bayanan an tara ku sai ku ce ku. To irin wannan tarawa shi ne Allah ke sai mun shiga shekara 70 sannan mawadaci zai shigo. Kai ko nan da kai ta addu'ar a baka kuɗi a duniya, kai ta addu'ar a baka dukiya, manzo Allah ke in ka ga wani gida da Allah zai gida maka aljanna, wannan fa zai ce addu'ar da kai ce a duniya nake baka. Sai zai cika ina ma Ubangiji baka taba amsa min wata addu'a ta a rayuwata ba, saboda abin da aka baka. Ka ku a nan so kake kan ana baka yau ko kana fita kaga abin ya tabbata. Don an je lahira sai kai da ka sanin ma ba a amsa ma addu'ar taka ba. Duk addu'ar da kake yi Allah ya ki baka, ya bata sai a ranar lahira ya maka wannan tagomashin da ita. Yasa mutumin duk da yake da wadata to yayi ƙoƙari ya sarrafa da ita cikin aikin Allah. Saboda me? Halalu ha hisabu wa haramu ha iqabu. Halal din shine za a yi maka hisabi akai. Ya kai kaza sai kai bayani, yadda kai bayanin to a nan ne ko za ka fitar da kanka. Summa la tus'alunna yawma idhin me anin na'im. Wannan abin da aka bashi za ka yi dalla dalla, kai fitan fitan da shi. Don ka wuce shikenan ka sha. In ko aka samu matsala to a nan ko sai yadda Allah ya kare mu. Daga wanda Allah ya bawa ko naira 1000 ce, to yi ƙoƙari ta zamo aikin alheri kai da ita. Ba wai za ki ya mai miliyan kaza mai dubu kaza, dan an ce mai kuɗi sai da kallon mai kuɗi da yawa. Kai kanka naira 1000 za ka yi an ce kai bayani akan ta, ƙarshen ba za ka iya yin bayani ba. Allah ya tsare mana. Amin. To manzo sallama ya ce akwai annabawa da Allah ya jarrabe su da rashin abun hannu a cikin annabawan da suka gabata a baya, wanda wannan ba kaskanci ba ne. Innal insana idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu me rabbi akrama. Ka ya Ubangiji ai na ji ai babu kamar mu. Ai da ina cikin halin talauci, yanzu Ubangiji ya bani, na yi gidan kaina, na samu mota ta, na samu kaza, yanzu ba sai bir nake da shi ba, kanti nake da shi, ba kanti na mallaka ba ma, kantina na mallaka. Ga ai kai duk ne mu da Allah ya maka. Sai kai tashi kana cewa ai an maka kaza, an ma kaza. Amma idan mabtalahu fa qadara alayhi rizquhu fa yaqulu rabbi me ya dan me ni za a dinga mun haka? Sai bawa ya dinga tuhumar Allah, me yasa ni Allah ka bar ni haka, wane kuma ka bashi kaza, me yasa za ka ba wane kaza, ni ka ki bani kaza? Kaga bawa ya koma yana tuhumar Allah, yana yaki da Allah. Da Allah ya faɗa to a irin wannan sai mutum ya zubar da imanin da Allah ya bashi, sai ya haɗu da Allah ba tare da daɗin rai ba. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, Allah ya jarrabe shi da son dukiya da son kansa. To sai mai imani shine sai Allah tabaraka ta'ala sai ya cire masa son abun a zuci, sai ya bashi a hannunsa. Shine wanda Allah da ya sahabbai wa'azi wata rana sai yake cewa da su, ya ce ai law kanat dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqal kafira min hashi bata ma'i. Manzo Allah ce sahabbai ina cewa ku ciyar, ku bayar, ku yi alheri, ku sarrafar da dukiyar cikin bin Allah. Yace wallahi duniyar da kuke gani da ta kai girman fuffuken sauro daraja a gun Allah, to da bi ba kafiri ruwa ya sha ba. Dan ya nuna musu wulakantar duniyar da kaskancin duniyar, sai ya gaya musu wannan kalmar. Yasa ashe duniyar ba a bakin komai take ba. Duk abin da aka baka ajiya ce, amana ce. To yi ƙoƙari ka sarrafa da ita cikin abin da zai yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma in kai wasa to za ka fada cikin nadama da ba za ka iya wato ainihin tare wannan bala'in da za ka gani ba.
Kai ko da Allah bai baka ba, to yi ƙoƙari ka gode wa Allah cikin wannan siffar da Allah ya bayyana ka da ita. Yi ƙoƙari ka gode wa Allah cikin wannan siffa. Ba ruwanka da hankoran wani, kalli abin da kake ciki a yanzu. Idza qulta lam nu'da faqad udita lam nu'da. Duk wanda gani ya cewa ni ba ni da kaza ba, a bani ba, ai ba ni da kaza, aka ce to ai dan an bashi damar ya ce bashi da shi din ne. Wannan ma arziki ne, da ba a baka wannan ba da baka isa ka ce ba a baka ba. Yasa da aka ma baka dama ka ce baka da shi din, to arziki Allah ya maka. Saboda ka mutum ya gode. Annabawan Allah, Allah tabaraka ta'ala yana jarrabar su da abin da ake cewa rashi.
والقمل.
Akan jarraba annabawa da cuta ta wato kwarkwata. Ita kwarkwata ba wai rashin tsafta ba ne, lalura ce, rashin lafiya ce, cuta ce. To akan jarraba annabawa da irin wannan sifa, sai zamanto ba su da wato suna da wannan rashin lafiyar ta kwarkwata. Za a samu annaba da yawa da suke da wannan rashin lafiya ta kwarkwata. Yanzu ko a cikin mata ma za ga ai ta yi nisa da mutane ko?
وكان أحب إليهم من العطاء إليكم.
Shi yasa annabawa, in ji annabi, talauci ya fi musu farin ciki a wajensu fiye da yadda ku samu da alheri yake muku daɗi a tare da ku. Kakuwa nan annaba sun bambanta da mu. Yadda in an baka kake jin daɗi, kake farin ciki, to shi annabin Allah in ya rasa wannan shine jin daɗin, shine karfashin da farin cikin. Yasa Shehun Nawawi ya kawo, yake cewa a farkon littafinsa ko inna lillahi ibadan fudana dallaqu dunya wa khaful fitana falamma alimu annaha laysat li hayyin wadana. Imam Nawawi ya ce akwai waɗansu bayi, su ne annabawan Allah, da suka yi nazari suka kalli duniya cewa duniya, in ji annabi ya ce, mushe ce, ba mai binta sai kare. Mushe ce, ka san shi kare ba abin da yake sha'awa irin mai irin ya nema ya ga mushe. Yake to duniya mushe ce, ba mai binta sai kare. To da suka gane yadda duniya take, tallaquha, tallaqu duniya, sai suka sake ta, wa khaful fitana, suka kiyayi, suka ji tsoron fadawa cikin rigima tsakaninsu da Allah. Duk mai son duniya sai ya rabu da Allah, domin fada yake ɗaurawa tsakaninsa da Allah. Saboda mai duk abin da Allah ya ce ya yi ba zai taɓa samun ƙarfin gwiwa ya yi shi ba, saboda yana tsoron talauci. A shaitan ya ida kumul fakara, ba zai taɓa yadda yi abin da Allah yake so ba. Saboda ka sai ya ɓata da Allah. Ko a banan nan wani ya tambaya, yake tambaya ya zai yi zakka, shekararsa 5 bai yi ba wallahi. Zai iya yi yanzu, wa yanzu sau imani ne ya zo masa, ya zai yi shekara 5 ya kasa fitar da zakka. In ya duba ya ga yawan kuɗin sai ga kai ba za ta fita ba, amma dai zan san abin da za a yi, sai ya dora. Shekara 5 sai banan da yake cewa ya zai, da aka buga ya ga yawan kuɗin, daga kai kuɗin nan fa ba za ta fita ba. Sai to zan iya ragewa in yi ta bana. Na ce ka ba da ta bana, eh iya ta banan ba da ita ka tafi. To duk wanda yake son duniya sai ya bata da Allah. To da ita duniya kishiyar lahira ce. Yasa kuma yanzu shi yasa mutane gaba ɗaya ake bata saboda duniya. Galibi abin da yake kai mutane ga halaka duniya ce. To ita kuma duniyar ba ta taɓa yadda ta baka gaba ɗayanta, dangwali da take maka. Kullum sai ta yi ma wa'azi, amma ba za ka gane ba. Kana tashi da safe za ka ce ina babanka, ina babanka, ina kakanka, ina ɗan uwanka, ina abokinka, ina wane, duk fa ba sa nan. Kuma har duniya ta riƙe ba ku fara haɗuwa da su ba. Za ba ka je wannan gurin wanda suka fi ka tara abin da suka mallaka, wanda a inda ka mallaka ya zama naka ba naka ba ne, na wani ne. To zai fi daga hannunka ya koma hannun wani, canji za a dinga yi. Don me yasa za ka tsaya ka nace akan wannan abin? Ga gidan da zai dawwamar da kai da alaƙar ka da Allah da dorariya. To shi yasa duk mai son duniya yana rabuwa da Allah ne. Da suka gane duniya ba matabbata ba ce, tallafuha, sai suka sake ta kawai. Wattakhazu salih al'amali fiha sufana. To me zai tsere da mu? Daga ce to ai ta duniyar nan mu sanya ta kamar wani ruwa ce. Aiki na ƙwarai shine jirgin ruwan da za a hau. To sai suka ɗauki aiki na ƙwarai suka ɗora akan wannan Ruwa shine jirgin ruwa, sai suka hau kai sai suka wuce. Sai za ga mutum yana ta alheri, yana ta ayyuka na alheri, yana ta kirki, duk sa'ilin da ya mutu ya gama duk abin da zai yi wallahi. Kana mutuwa ana zare ranka, to ka duk abin da za ka yi a rayuwa ka gama yin. Yasa bawa ya yi ƙoƙari ya aikin alkhairi, ya yi ƙoƙari ya ribaci lokacin, ya ribaci rayuwar, ya ribaci damar da Allah ya bashi. Wata ran ba ta sawaci.
وقال عيسى عليه السلام.
Manzo Allah yake cewa to su annabawa rashi ya fi musu daɗi a rai fiye da yadda ku samu yake faranta muku rai. Annabi ya ce wa qala Isa alaihi salamu li khinzirin laqiyahu. Annabi Isa ya haɗu da wani alhanzir, alade da ya haɗu da shi. Alhanzir din yayo wajen sa, ya tinkaro shi, sai ya ce da alhanzir din me?
اذهب بسلام.
A sauka lafiya, tafi a hankali, je ka sauka lafiya alhanzir. Bai zage shi, bai kore shi, bai aibata alhanzirin ba, sai ce masa sauka lafiya.
فقيل له.
Sai aka ce da shi ne alhanzir din da Allah ya la'anta, kai ne kai so ya sauka lafiya?
فقال.
Sai annabi Isa ya ce u'awwida lisanil mantiqa bi soyin, ya ce ba na so ne baki na ya saba faɗan magana banza, ya ba zan iya zagin alhanzir din ba.
أكره أن
Alhanzir ba zai iya zagi ba dan kar bakin sa ya saba da maganar banza, ya saba da faɗin kalmar da bata dace ba.
وقال مجاهد.
Al-imamu Mujahidu malami ne babba, malamin hadisi, malamin Imam Bukhari, wanda yana sujjada, a sujjada ƙarshe Allah ya ɗauki ransa. Imamu Mujahidu.
كان طعام يحيى العشب.
Yace abincin annabi Yahaya, Allah ya kare ta gare shi, shine ganyayyaki da itatuwa. Eh, duk wani ce mai ɗan laushi ya gani shine abincinsa, bai tanadi tuwo ko shinkafa ko na abu da zai ci ba, ganyen bishiya shine abincinsa.
وكان يبكي من خشية الله حتى اتخذ الدموع مجرى.
Fi haddi annabi Yahaya ya kasance yana yawaita kuka ga Ubangiji har sai da hawaye ya yi shaida akan kudukukinsa.
وكان يأكل مع الوحش لئلا يخالط الناس.
Allah. Annabi Yahaya yana cin abinci da dabbobi don kada ya cakuɗe ɗaya da mutane ya ɗauki halayensu. In ya zuba dabbobi abinci, shi ma wannan abin da suka sa baki suke ci, shi ma shi yake ci. Annabin Allah, annabi Yahaya, wasan baiti hu Yahaya li Yahaya. Annabi ya kunyarsa Allah yake. Allah yana jin kunyarsa, amma da dabba yake cin abinci. Yasa manzo Allah yake so in yana so a karya zuciyar mutum, zai ce in yaron gidanka ya kama abinci, to ku zauna kai da shi ku ci abincin. Hikima ce da yawa a ciki. Na farko dai ba a haɗa kai da shi a zuwa maka guba a cikin abincin ba, domin ya san zai mai shi ma zai ci abincin. Sannan kuma ya karya zuciyarka da jin ɗaukaka da isa a tare da kai. Iya abin da kake takama za ka so yaron gidanka ma shi yake ci, kuma tare suke ci a faranti ɗaya amma ida ɗaya. Yanzu ka almajirin gidanka ai a zuwa wata ma abinci a kwananka da in ka zo ga gani za ka yadda almajirin gidanka zo zai yana zuwa masa abinci a cikin kwananka yana ci, za ka yadda? Baya kikirin ko kana ji a zuwa mutum ne a ciki ya ce eh, shi ma ya ce ko bai kara zuwa masa kwanan abinci, ko an ba almajirin gidan sai na ci abinci a kwanansa. Ba fa ka zo ku ci abinci tare da shi ba, a zuba masa a kwanan ka ma sai ka ji kamar baka gamsu ba. To annabi Yahaya yana cin abinci ba da yaron gidansa ba, da dabba. Shi ko manzon Allah da yaran gidansa yake cin abinci, da bayin da suke tare a gidan da su yake cin abinci, da yara ƙanana suna ci suna daɗi na baki annabi yake ci. Dan a karya zuciyarka ka daina jin ɗaukaka kai wani ne ko kai ka kisa. Akwai wanda yanzu ka ci da cokali ma ba zai iya ci abincin da bai da cokalin ba. Wai ka ci ka miƙa a jiya ta yi kazanta ce, kai kama kama kai da shi, ko ka ɗan ci ka ajiye, shi ma ya ɗauka ya ci ya ajiye, shi ma ya ɗauka ya ci ya ajiye, sai ya ce me ai kazanta ne. Bai ya ta yana da amosanin baki ko yana da amosanin baki ko na makamancin haka. To amma shi annabi Haya da dabbobi yake haɗuwa su ci abinci.
وحكى الطبري.
Al-imamu Tabari, Allah ya kare ta gare shi, ya hakaito daga Wahab bin Munabbihin
عن وهب أن موسى عليه السلام
Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi,
كان يستظل بعريش.
Ya kasance yana yin rufin ɗakinsa da zana in ana ruwa.
Ba za ta hana masa komai ba. In iska ta taso za ta yayi zana da ita ya rufin ɗakinsa.
وكان يأكل في نقرة من حجر.
Yana cin abinci daga cikin fafakakken dutse, yana shan ruwa ko zai ci abinci sai an rarake dutse, shi ne abin da yake kwanansa yake cin abinci. Ba tasa ba ce, ba wa flax ba ne, ba wani abu ne mai tsada, wannan shi ne kwanan abincinsa.
ويكرع فيها إذا أراد أن يشرب كما تكرع الدابة.
La hawla wala quwwata illa billah. In ya zo zai sha abinci, zai sha ruwa a kwano, baya sa hannu ya ɗiba, bakinsa yake tsome irin yadda dabba take tsome. Ba da hannu yake sawa ba, kawai ya zo kama bakin kwanon yake sai sa bakinsa a cike ci abincin. Idan ruwa ne kawai sai mai buɗaɗɗen baki sai sa bakinsa a cikin ruwan sai ya sha ruwan. Ba karkato shi yake ya sha ba irin yadda dabba take yi.
تواضعا لله بما أكرمه الله به من كلامه.
Yana yin haka ne fa dan kaskantar da kansa da Allah, saboda Allah ya ba shi ƙololuwar daraja wanda yake zance da Allah. Ƙololuwar daraja da Allah ya ba shi yana iya zance da Allah, to menene zai yi ya nuna kaskancinsa ga Allah? Shine sai yake wannan ɗabi'a. Duk sa'ilin da Allah ya ɗaukaka ka a daraja, to yana so ya ga tawalu'unka ya ƙaru. Duk sa'ilin da ya maka wata baiwa, to yana so ya ga kaskantar da kanka da biyayya a gare shi ta ƙaru. Ba ya maka baiwa ko zai same ka kama kana alfahari, ka koma kana bacci. In yi ma baiwa yau, to da daddare yau ba za ka yi bacci ba, sai kai godiya ga Allah. Yau in kasuwa ta yi kyau, an ci riba, abubuwa kaya sun zo lafiya, an siyar, to kamata yau in ka zo gida kuma kai munajati kai da Allah. Ba wai kai alaƙar ka da Allah sai ran da bala'i ya ciyo ka, sai ran da kasuwa ta toshe, sai ran da kaya suka ci zuwa, ko sai ran da mota ta lalace akan hanya, kaya sun taho, sannan ne ka san ka tsaya ka tashi. A tarihi ila Allah fi raha'i ya arabta fi shiddati.
وأخبارهم في هذا كله مسطورة.
Alƙali ya ce labaran nan na annabawa a cikin wannan babi abubuwa ne wanda suke ababen rubutawa.
وصفاتهم في الكمال.
A sifofin nan na annabawa wanda suke na cika.
وجميل الأخلاق.
Da kyawawan halayen nan nasu.
وحسن الصور.
Da ainihin kyawun sufa ta jiki da Allah ya ba su.
والشمائل.
Da ainihin ɗabi'o'i managarta na haƙuri da juriya da kawaici da Allah ya ba su.
معروفة.
Duk waɗannan sanannu ne, ababe ne waɗanda suke sun yi shihura, sun fito a fili.
ولا نطول بها.
Alƙali ya ce ba sai na tsawaita maka na kawo maka irin waɗannan sufofi da halaye da ɗabi'u na annabawa wajen kaskantar da kai ba, ba sai na tsawaita ba. Iya wannan ɗan bayanin da ne maka ka gane suwaye annabawa, me ya ɗabi'ar su, me ya halayyar su, me ya yanayin da Allah ya yi su akai.
ولا تلتفت إلى ما تجده في كتب بعض جهلة المؤرخين.
Ɗan uwa, kakka karkata a cikin littattafan nan na waɗanda suke ma'abota tarihi, waɗanda suke jahilai ba su san komai ba, suna yin fassara da son zuciyarsu. To kar ka dubi irin waɗannan littattafan na mustashriqin, turawa waɗanda suke sun musulunta, sai suka ɗauki littattafan musulunci suka caccanja fassarar ko suka caccanja labaran don su nuna kaskanci ga annabawan Allah. To kar ka shagaltu da irin waɗannan. Duk abin da yake mai ma yukhalifu haza, daga abin da ya saba da wa'annan maganganu na kawo maka na annabawa, to ba abin yadda ba ne, ba abin yadda ba ne.
الفصل 25.
To fasali na 25.
حديث ابن أبي هالة في وصف.
Hadisin nan na Hindu bin Abi Halata a cikin siffan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ga shan siffanta maka annabawa ko jumlatan ɗinsu da yadda suke da daidaiwarsu da irin halayyarsu, to kuma bara a zo a siffanta masoyin mu manzon Allah.
قد أتيناك.
Gashi na zo maka ya kai Ahmadu Garnadi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare girmama ka ko kuma duk wani masoyin annabi. To na zo maka da wannan babi ne, Allah ya kare girmama ka dan uwana.
من ذكر الأخلاق الحميدة.
Daga ainihin bayanin da zan yi maka akan halayen nan ababen yabo na manzon Allah.
والفضائل المجيدة.
Da ainihin darajojin nan nasa ababen ɗaukaka da Allah ya bashi.
وخصال الكمال العديدة.
Da ainihin ɗabi'o'i cikakku marasa adadi wanda Allah ya baiwa manzon Allah.
وأريناك له صلى الله عليه وسلم.
Ka gyara zaman ka, zan kawo maka ingantattun hadisai a cikin wannan, in baka bayani ingantacce akan sufofi da ɗabi'o'i da kama ta manzon Allah. A baya na gaya maka kamar manzon Allah da sifar manzon Allah, to yanzu zan ƙara maka waɗansu sufofin na cewa kamar ga ka ga Muhammadu. Wannan hadisin ɗaya daga hadisi mai tsada a cikin wannan littafin, hadisin Hindu bin Abi Halat, yadda dinga siffanta manzon Allah gaba gaba.
وجلبنا من الآثار ما فيه منقع.
Makana'un, zan zo maka da abin da suke na hadisai waɗanda yake an rawaito su, wanda daga jin su za ka gamsu daga ɗabi'o'i da siffa da kama da Allah ya ba annabi ingantacciya.
والأمر أوسع.
Amma fa lamarin da sha'anin ya wuce haka, wallahi ba zan iya faɗar yadda yake duka ba. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi. Eh, mutumin a wanda Uwaisul Karni ya ce Abubakar bai san shi ba, Umar bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, wallahi ba wanda ya kai da zai iya gane shi ko ya san shi. Za ka san annabi ne gwargwadon imaninka da shi, gwargwadon imaninka. Wani in ka ji sirrinsa da sirrinsa a cikin manzon Allah, kai ka san ba irin wallahi ƙarfin imanin da ya ba ne. Yadda wani zai balantiya ya yi bajinta a janabin annabi, wani ko me za a yi ba zai iya yi ba, ko ba kusan annabin ne bayi ba, iya matsayin kenan. Ina da mota wadda take da fuel ko fulogi 12, kana da mai fulogi huɗu ko shida, to Allah gudunmu zai zamo ɗaya. Amma me ba ka da mota? Kai ma kana da mota, ni ma ina da mota, amma in an hau titi za a tafi, to a nan za a gane. To daga san da ake zaukin annabin, nan ake gane kaifin soyayya. Allah sallama dai da Abubakar, a je a kawo abin da za a kawo, kowa ya ce na Umar yau zan fa Abubakar. Yana zuwa gida sai ya raba duk abin da yake da shi guda biyu, sai baɗe sai kawo annabi rai. Sai to ganawa can, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai na baka ya to da abu niki niki suna ajiyewa gaban annabi. Sai na Umar da ya kawo, manzo Allah ce me kawai? Ya ce na ba musu kamar wannan ya Rasulullahi, duk abin da na mallaka bi na raba, gashi na kawo ma rabi. Abubakar ya zo ya jibge. Manzo Allah ce Abubakar me kabari? Ya ce na ba musu Allah da kai. Ina Umar ya fashe da kuwa, ce wallahi ba zan ƙara takara da kai ba, ka fi mu, ka fi mu. Ka duba tarihul khulafa ɗin nan, za ka ga makamun da Allah ya ba Abubakar Siddiq. Kowa da irin matsayin, wani an ce ya kawo iya matsayinsa zai kawo, kar ka zarge shi. Wani ko in an kawo, wala wula tizazun fil jinani bi nurihi lama hanna wal wuldi kullu mubassari. Wani in an ce ya shiga wuta dan annabi zai shiga wuta dan annabi, wallahi zai shiga. Wani ko in aka ce ya ba da dan annabi, wallahi ba zai ba da ba. Ba kowa ya san annabi ba ne, iya matsayin kenan. Domin Allah ya sa soyayyar ta zarce. Eh, mu so muke mai zurfi a cikin son manzon Allah. Eh, so muke mai zurfi mu nutsa cikin kogin Annabi Muhammad. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka. Ina ce mu kwana anan ko, amma dai mun buɗe da farkon fasalin. Allah ya kai mu gobe sai mu tashi na wajalu hadal wafi yaki mumtaddu. Allah ya ba mu san annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya jarrabe mu da san annabi, Allah ya cika zuciyar mu da shauƙin ma'aikin Allah, Allah ya jarrabe mu da ganin girman annabi Muhammad, Allah ya lamunce mana soyayyar manzon Allah, Allah ya lamunce mana ganin annabi, Allah ya lamunce mana saduwa da manzon Allah, Allah ya lamunce mana yawaita ziyarar annabi, Allah ya lamunce mana yawan ganin annabi, Allah ya lamunce mana yawan soyayyar manzon Allah, Allah ya tashe mu tare da annabi, ya mana baiwa da ganin annabi, ya mana baiwa da abotakar manzon Allah, ya mana baiwa da ganin annabi a rayuwarmu. Allah ya ba mu imani sabiti, Allah ya ba mu imani sabiti. Kasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya yayi, hali da ake gani Allah ya ɗauke, yanayi da muke fama Allah ya maganta mana. Duk wata damuwa da muke ciki Allah ka sani, alfarmar manzon Allah ka yayi mana. Duk wani yanayi da ake gani mara daɗi Allah ka sani, albarkacin annabi ka ɗauke mana. Allah ka amintar da mu, ka yadda da mu, ka yadda da lamarin mu. Allah ka yi riko da hannayen mu, Allah ka shirya mana matasan mu, Allah ka shirya mana yaran mu, Allah ka yi riko da hannayensu. Allah ya saka wa iyayen mu da alkhairi, magabatan mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Wanda suke cikin rahama sun tafi zuwa gare ka, Allah ka yake kabarin su, Allah ya ƙara musu karamar lahira. Mu da muka rage, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa ƙarshen mu imani, Allah ya sa mu tashi cikin tutar manzon Allah, ya sa mu tashi cikin jama'ar annabi, masoya annabi, wanda annabi ya yarda da su a cikin soyayya da suke yi masa. Allah ya maimaita mana wa'annan lokuta masu albarka. Kowa da damuwarsa Allah ya yayi, Allah ya riko da hannayen mu. Yan kwamiti wannan makaranta, Allah ya kare albarka. Ɗaliban, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu fahimta, ya kare mu da san annabi, ya jarrabu zakatan mu da ganin girman manzon Allah. Allah, mun gode da abin da kai mana, Allah ka kara mana. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.